Almansur TV ke gabatar muku da shirin Dausayin Watan Alfarma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. Ni ne Liman Hamisu Hassan, kuma ƙauren malamai na Sultan ɗin Katsina Maraɗi. To, kaɗan daga cikin falala ta yi shi wannan wata mai tarin albarka, wanda za ka ji Annabi ya ce: "Naumu sa'imu ibadatun, wasimtuhu tasbihun, wa amaluhu mura'ifun, wa du'a'uhu mustajabun, wa zunubuhu maghfurun." Kwanan mai azumi, Manzon Allah ya ce ibada ne. Mai azumi yana azumi da rana, ya zo ya kwance ya tabacci, ya ƙyale, ya huta, zaman ibada yake wannan baccin. Wasumtuhu tasbihun, mai azumi ya yi kawaici, ya yi shiru, ya kama baki ne, kamar yana tasbihi ne, ma'ana kamar yana cewa subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Wanga tasbih yanzu guda ɗaya da na yi, Allah subhanahu wa ta'ala ya halitta wani mala'ika yana da kai 70,000, kowane kai baki 70,000, kowane baki halci 70,000, hihike 70,000. Da kayi wannan tasbihi guda ɗaya kamar da na karanto shi, wannan mala'ika sai tashi ya nutso cikin wasu ruwa da ake kira ma'ul hayat, sai ya hito ya faffaka hika-hikan shi, kowane gashi ɗaya da ke ga jikin shi sai ya sako ɗigo na ruwa. Wannan duk ɗigon da ya saki na gashi ɗaya, kowane daga cikin gashin shi duk ɗigo guda, sai Allah ya maida su mala'iku. To, sun kama ma istighfari kenan har zuwa tashin kiyama. Guda ɗaya tal in kai, bale a cikin irin wannan wata. Shine Annabi ya ce wa du'a'uhu mustajaban, addu'an mai azumi karɓaɓɓa ce, duk in mai azumi ya addu'a ba ta faɗuwa. Wa amaluhu mura'ifin, duk aikin da mai azumi yayi na ƙwarai lillin kashi ake yi. Shi yasa ake so bayan Allah su yi ƙoƙari su ƙara kame kansu daga barin aikin saɓon Allah, musamman a cikin irin wannan wata mai tarin albarka. Kuma bayan ya wuce, ana roƙo ga Allah, zuciya ta riga ta saba, duk wani abu na saɓon Allah a bashi baya. To shine yake cewa zanumuhu magafura, dukkanin zunuban shi an gafarta su gaba ɗaya, za a maida mai su tamkar ba a taɓa yi ba. Dama ko da watan ya kama, sai a kama shedannu gaba ɗaya duk a ɗarme su. Mala'iku masu rubuta kyawawan ayyuka sai a umarne su: ku je al'umma Annabi Muhammadu, ku rubuto kyakkyawan ayyukansu, mummunan aikin da suka yi kar ku kula da shi, bare har ku rubuta. Ma'ana bawan Allah ma wanda ya kutsa ga ibada ba zai yin saban Allah ba, bare har a ji a rubuta. Shine ake cewa ba za su rubuta mummunan aiki ba. A kai da kanka in ka kutsa ga ibada, Allah ne zai hana ka ga duk wani abu wanda yake mara kyau wanda zai jawo ma zunubi, bare har a ji a rubuta.